Rayuwar Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci kashi na biyu. Tsarin ƙabilanci da siyasar Larabawa. Larabawa kafin zuwan Musulunci ba su da gwamnati guda ɗaya da ta haɗa su gaba ɗaya. Tsarin mulkinsu ya dogara ne kacokan a kan ƙabilanci. Kowace ƙabila tana da nata shugaban, al'ada da dokokinta. Ƙabilun manya biyu ne suka fi shahara a cikin Larabawa: ƙabilar Adnaniyya, waɗanda suka fito daga zuriyar Annabi Ismail a.s., suna zama a arewacin Arabiyya da Hijaz. Su ne suka fi yawa, ciki har da Ƙuraishawa waɗanda daga baya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito daga cikinsu. Ƙabila ta biyu, Ƙahtaniyya, waɗanda suka fito daga Yemen da kudancin Arabiyya, su ne mutanen Saba da Himyar da sauransu. Wannan rarrabuwa ta kawo alfahari da girman kai, kowace ƙabila tana ganin ta fi sauran ƙabilu. Wannan shi ne tushen yawan yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Gudanar da rayuwarsu kuma, kowace ƙabila akwai wani shugaba da ake kira Sheikh ko Sayyid. Wannan shugaba ba sarki ba ne da iko ba, amma ana zaɓar shi ne saboda tsufa ko hikima ko jarumta. Aikinsa shi ne jagorantar jama'a idan akwai yaƙi, warware rikici tsakanin 'yan ƙabila, tsayar da matsaya idan suna tattaunawa da wata ƙabilar. Baya ga shugaba, akwai wani tsari da ake kira Majalisar Dattawa. Wannan shi ne taron dattijai da jarumai, inda ake tattauna al'amuran ƙabila. Ɓangaren ƙiyayya da yaƙe-yaƙensu kuma, ƙabilanci ya jawo matsanancin ƙiyayya, inda mutum ɗaya daga wata ƙabila idan ya cutar da wani daga wata ƙabilar, rikici zai iya tashi tsakanin duka ƙabilun guda biyu, yaƙi ya ɗauki shekaru da dama ana gwabza shi. Wannan shi ake kira Ayyamul Arab, wato ranakun yaƙe-yaƙen Larabawa. Misali, an yi shahararren yaƙi tsakanin ƙabilar Aus da ƙabilar Khazraj a Madina. Wannan yaƙi ya daɗe yana ci gaba, yana haddasa jini da asara. A Makka kuma, ƙabilar Ƙuraishawa ta rarrabu gida-gida, kowacce tana da nata fifikon. Yadda dokokin ƙabilu suke a lokacin. Dokokin ƙabila suna da tsauri, idan mutum ya yi wani abu, ƙabila ce gaba ɗaya za ta ɗauki alhakin shi. Misali, idan wani ya kashe mutum, ba wai shi kaɗai aka ɗauka ba matsayin mai laifi, a'a, gaba ɗaya ƙabilarsa za ta iya fuskantar ramuwar gayya. Haka nan idan mutum ya ba da kariya ga wani baƙo, to kowa a cikin ƙabilar zai tsaya shi ma domin kare wannan baƙon. Wannan ya sa adalci ya ɓace, saboda abin da mutum ɗaya ya yi ana ɗaukar ƙabilarsa gaba ɗaya a matsayin masu laifi. Hangen Larabawa a kan ƙabilanci. A wurin Larabawa, ƙabila ita ce komai, mutum yana alfahari da zuriyarsa, yana yabawa da gado da jarumta da kakanninsa suka kasance a kai. Wannan ya sa waƙoƙin yabo da yabon ƙabila suka yawaita a tsakaninsu. Amma a lokaci guda, wannan tsarin ya jawo matsaloli kamar rashin haɗin kai, rikice-rikice marasa ƙarewa, zaluncin ƙabilu da sauransu. Tsarin ƙabilanci ya kasance babban abin da ya mulki Larabawa kafin Musulunci. Ya nuna ƙarfin al'ada, amma kuma ya bayyana gazawarsu wajen samun shugabanci na gari da adalci. Asali Ka'aba da addinin Larabawa sun samo tushe ne daga Annabi Ibrahim a.s. da ɗansa Annabi Ismail a.s. Su ne suka gina Ka'aba, suka kafa ibada ta Allah guda ɗaya, Kuma suka koyar da tsananin tauhidi. Amma bayan ƙarnuka sun shuɗe, Larabawa suka juya suka lalata wannan koyarwar, suka fara ƙara gumaka, suka gauraya tauhidi da shirka, har zuwa lokacin da Ka'aba ta cika da gumaka sama da 360. Babban addinin da ya mamaye Larabawa kafin Musulunci shi ne bautar gumaka. Kowace ƙabila tana da nata gunki, wasu ma gidaje suna da nasu na kansu. A Ka'aba akwai gumaka da dama, ciki har da shahararru kamar Hubal, babban gunki na Ƙuraishawa, Lata da Uzza da Manat, gumaka da ake girmamawa sosai, musamman mata da matasa. A wasu wurare suna bautar duwatsu da itatuwa, suna cewa suna da tsarki. Idan za su yi tafiye-tafiye, suna ɗaukar ƙaramin dutse daga cikin gumakansu su riƙa yi masa sujada. Ɓangaren al'adunsu kuma a kan Ka'aba, duk da shirka, suna yi wa Ka'aba ƙauna da alfahari. A lokacin hajjinsu, sukan yi ɗawafi wa Ka'aba, amma suna tsirara, suna faɗin kalmomi marasa tushe. Sukan kawo hadaya ga gumakansu. Sun yi rantsuwa da gumakansu, suna neman kariya da albarka daga gare su. Ɓangaren sauran addinai kuma a cikin Larabawa, ba duka Larabawa ba ne suke bauta wa gumaka. Akwai Kiristanci. Kiristanci ya bazu a Yemen da Najran, inda aka kafa majami'u. Habasha da Rumawa suka kawo shi. Yahudanci ya bazu a Madina da Khaibar da wasu wurare. Yahudawa sun zauna suna kasuwanci da noma. Sai kuma Hunafa'u, wasu mutane ne suka ƙi shirka suka nemi gaskiya, sun yi imani da Allah guda, amma ba su bi Yahudanci ko Kiristanci ba. Misali, Zaid ɗan Amr daga cikin Makka. Duk da yake akwai sauran addinai, amma duk sun lalace. Yahudawa sun cika da son zuciya, tsanar wasu da cin zarafi. Kiristoci sun rabu gida-gida suna faɗa tsakanin juna. Masu bauta wa gumaka kuma sun manta da asalinsu na Annabi Ibrahim alaihi salam, suka jefa kansu cikin duhu. Wannan tsarin addini ya sa Larabawa sun rabu da gaskiya gaba ɗaya, sun ɗauki gumaka a matsayin mafita yayin da suke fama da yunwa da rikici. Sun juya daga adalci sun koma zalunci da sakakanci. Duk wani natsuwa da tsari na tauhidi na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka bari ya ɓace. Wannan lalacewar addini ita ce ta fi nuna cewa Larabawa suna buƙatar sabon annabi wanda zai dawo da su ga Allah guda, ya tsarkake Ka'aba daga gumaka, ya dawo da tauhidi irin na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan shi ne babban ginshiƙi na Musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga baya. A nan za mu dakata, a bidiyonmu na gaba za mu ɗora daga faruwa ko kuma tushe na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ku yi like kuma ku yi share 'yan uwa domin su samu wannan tarihi su ma su amfana. Mun gode.